Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna lafiya, alheri kai muku. Niger, babban magana. Niger ta ɗauki ita ma hanyar Mali da Burkina Faso na su sa hannu a bisa duka zinariya da ma'adani namu na Niger. Sannan kuma wata sabuwa daga minister na Interior da minister na Justice. Da farko dai mun gani bayani guda biyu da suka hito daga fadan shugaban ƙasa wanda ya sa hannu, secrétaire na gouvernement. Ɗaya na farko shine na cewa yanzu dan a tabbatar da cewa ma'adani na Niger dukkan shi gaba ɗaya, kowane kala ne, za a tabbatar da a kare shi ya zamanto Niger ne yake amfana. To a Niger gaba ɗaya an hana a dukka faɗin Niger tono ma'adani, ko ma wani iri ne, ko zinariya ne ko ma menene, an hana a tono shi. Har ma an hana masu bincika suna neman duwatsu nan da suke faɗawa daga sararin samaniya wanda ake kiran su meteorite, duka an hana wannan abu. Har ma cikin wannan dokan ta da ta yi daga fadar shugaban ƙasa suka tabbatar da cewa mutane ko kuma kamfanoni wanda suke buƙatan su riƙa nema-neme ko kuma su riƙa tona ma'adani na Niger za su je minister ta ma'adani a diba a gani a yarda musu in abun da za su yi nan zai kawo ma ƙasa amfani. Duk kuma wanda ya taka wannan dokan, bayani ya ce doka za ta haushi. Har an ba jami'an tsaro a cikin duka faɗin Niger da su sa tsanani, su tsanaita bisa bincike da hana duka wanda yake yin wannan bincike-bincike ko tono ma'adani, kuma za su kama mutum, doka kuma mai tsanani za ta haushi. Doka ta biyu ita ce wanda ta hito ita ma daga fadan shugaban ƙasa, wanda ya zamanto akwai wani kamfani ko société da muke kiranta SML, Société Minière de Liptako Gourma. Wannan société ce tamu ta Niger, amma a shekara ta 2019, 2019, sai ta ba da kashi 80 na aikin wannan société, kuma aikin su tono zinariya ne a wajejen Bulunja da Samira. Wannan société tamu SML ta Niger sai ta ba wani kamfani da ake kiran shi Mark Kinel don ya zamanto su ne za su riƙa tono zinariya, za su zuba kuɗi a cikin Niger a bunƙasa arziki. Bayan shekara 6, wannan kamfanin namu na SML, maimakon ya bunƙasa arzikin Niger, maimakon ya kama a yi amfani na kirki da zinariya ta ta Niger, shekara 6 bayan bincike da aka yi sai muka gano da cewa wancan kamfanin da aka bashi kashi 80 na harkan zinariya a Niger bai riƙe alƙawalin da ya ɗauka ba, kuma ya sa ma kamfanonin namu cikin babban matsala. Ma'aikata ba a biyan su salaire a lokaci, ba a ɗauka musu amma assurance su, ba a kula da shi kan shi ma kamfanin na SML, wanda har ya zamanto yanzu ana bin shi bashi daga ƙasa. To kuma bayan cewa kenan wannan kamfanin bai cika doka ba, kuma contrat ta shekara 5 ta ƙare, hukumar ta Nijar yanzu ta maida kamfani na Société Minière na Liptako Goma ya zamanto a hannun Niger. Dan Niger ne zata samu yanzu za a nemi wanda za su iya hiddo arziki, ko kuma mu gani abokan aminci kamar yadda muka kwanakin baya da kamfanin nan da ya zo daga Dubai aka sa yarjejeniya. A ce yanzu ƙasarmu Niger ta sa hannunta ma'adani. Idan kuna bibiyan labarinmu na gida, Prime Minister namu Ali Lamine Zeine yawanci in yana bayani yana faɗin cewa Niger muna da dutse kusan 14 ne, ina ga duwatsu ne ma'adani na arziki. To yau a ce Niger ta sa hannu a cikin wa'annan abubuwan, ya zamanto ƙasarmu ce take kontrolan su, gaskiya abu ne wanda zamu jinjina ma General Tchiani, abu ne wanda zamu jinjina ma hukumar mu. Duka ƙasashen da suke sa hannunsu suke kontrolan arzikinsu, ƙasa ne wanda tabbaci za su ci gaba, musamman ma idan an yi adalci. Zancen adalci kuma mun gani takarda da ta hito daga ministan tsaron gida, minister na Interior kenan, da wanda ministan ne na Justice ya karanta wannan takardar na cewa an rushe wani abu da suke kiran shi Saman, yana ga syndicat kenan, kamar ƙungiya ce ta harkan shari'a. Wannan ƙungiyar suka ce aikinta a lokacin nan tana tabbatar da cewa ne shari'a a Niger ta zamanto mai zaman kanta ba tare da ana wani shishigi ba. Amma duka mun san Niger, mun san shari'ar Niger, mun san cewa babu shari'a a Niger kuma babu wata shari'a mai zaman kanta a Niger. Komi da komi da ake yi, abin da ya shayi justice, abin da ya shayi shari'a, ana shishigi, 'yan siyasa suna shishigi, su kare wanda suka kare, su rihe wanda suka rihe, har ma arzikin ƙasa shari'a ba ta iya ɗaukar matakai a wannan abun. To yanzu dai minista na Justice ya ce wannan ƙungiya an rushe ta. Sababin da ya sa kuma aka rushe ta, wai dan suna shishigi bisa harkokin shari'a, kuma ana so ne a tabbatar da cewa yanzu shari'ar mu ta Niger za a yi ta ne bisa gaskiya, za a yi ta ne ba tare da ana wasu kucece-kucece ba a harakanta. Wannan mataki ne mai kyau.
A ce duka wani abu da zai kawo cikas a cikin shari'ar mu Niger an fidda su, duka wasu mutane da za su kawo cikas a cikin Niger an fidda su. To amma mu gaya ma kanmu gaskiya. Shi kan shi malamin da ya karanta wannan bayani kenan, mai martaba ministan namu na justice, shi kan shi ya shekara da shekaru a minister kin nan ta justice, kuma ya riƙe manyan makami a harkan shari'a cikin ƙasar mu Niger. Amma shi da kanshi bai gyara justice ba. Kenan kamar ya ne yanzu kuma zai zo ya yi karatu na takarda wanda take cewa a gyara justice? Idan muna so mu gyara justice mu a ƙasar mu ta Niger, kuma babban matsalan hukumar CNSP yau, babban matsalan tafiyan sabon gini da muke yi na ƙasar mu Niger ita ce rashin shari'a. Kuma shi wannan minister kin yana cikin mutanen wanda ba su shari'a a cikin Niger, minister kin mu yanzu na justice kenan. Da fatan zai gyara kanshi, zai yi révision kanshi, kuma da fatan ba waƙa ba ne kawai ya hito yana yi kamar yadda ya saba shekara da shekaru da suka wuce, ko kuma idan ba zai kama bai yi aiki shi ma. Da fatan hukumar mu ta Niger za su diba halin shi, tunda kamar yadda muke gani na cewa General Tchiani yana ɗaukan matakai masu kyau, musamman ma yanzu shekara 2 nan ta zuwansu da suka zo, musamman ma da muka ga IRS ta ƙara ƙarfafawa, ana ƙoƙarin a gyara tahiya. To da fatan minista na justice da duka ma'aikatanmu na justice da magistrakinmu, wanda shekara da shekaru ba mu ga wani abun a zo a gani ba daga wajen su banda kare 'yan siyasa da kare masu satan mana arziki da masu cin zarafin talakawa. To da fatan zan mu ga canji daga su, musamman ma daga shi kan shi ministan na justice. Nijar gashi nan muna ganin gyara, ana ƙoƙari a kakkama. Da haka muke fata, muke kiran kuma hukuma, kuma muke kai kukanmu ga manyan ƙasa na cewa koke-koke nan da kuka gani muna yi don mun gani ƙasashe ne wanda ba su kai mu arziki ba, ba su kai mu ma'ilmanta ba, ba su kai mu komi ba, amma sun ci gaba, mu kuma muna baya. Kuma ci bayan mu Nijar abu ne na volonté, abu ne na so daga su shugabanninmu su yarda da cewa za su kama su ci gaba. To da fatan yanzu ana canza tunani, da fatan kuma zuciyan shugabanninmu, ko kuma mu ce muna fatan Allah ya ƙara shiryan zuciyan shugabanninmu na su kama su yi aiki, ba kawai a riƙa karanta takarda ba ana mantawa da abin da aka karanta. Allah ya ƙara kawo inci na komi a cikin ƙasarmu Nijar. Allah ya kawo kuma shari'a ingantatta a cikin ƙasarmu Nijar. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.